To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Haka zalika shirin ne da ke duba manyan batutuwa da suka faru a Najeriya, suke faruwa da kuma hasashen waɗanda za su faru a nan gaba, inda muke gayyato masana ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tsaro, tattalin arziki da sauran ɓangarori, har ma na addini da makamantansu, da nufin ilmantar da ku, faɗakarwa, har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana kamar kullum Umar M. Gombe, wanda na saba jaragamar shirin. To a yau a cikin shirin za mu yi duba ne akan yankin Arewa da kuma harkokin tsaro da kuma haɗin kai a Arewan da ma Najeriya baki ɗaya. Domin tattaunawa kuma akan wannan maudu'i muka gayyaci matashin ɗan siyasa wanda a ɗan takarar ɗan majalisar tarayya ne, ɗan kuma takarar sanata ne daga jihar Taraba, wanda ya daɗe ana fafatawa da shi a siyasar Najeriya. Sannan shugaban ƙungiyoyin matasa ne ba ma ɗaya ba, daban-daban, wanda ake jin muryarsa wajen ba da gudumawa ta fuskar haɗin kai da ci gaban ƙasa a fuskoki daban-daban. Haka zalika kuma basarake ne wanda shi ma ana damawa da shi a wannan ɓangare, wato Honorable ko Comrade Murtala Garba Gamji. To a ranka daɗe, bari mu fara yi maka barka da shigowa cikin wannan shiri namu na yau.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Madalla. Mun daɗe muna tarkonka a gidan nan, sai yau Allah ya baka ikon shigowa.
Lokaci.
Gaskiya ne. Bari mu fara da ɓangaren tsaro. Na tabbata wannan awa ɗaya ba za ta ishe mu mu tattauna da kai akan abubuwan da muka yi ta ƙudurin mu gana da kai ba. An riƙa ganin ka da Malam Nuhu Ribadu, wato babban mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro. An ganka har ma da babban hafsan tsaro na ƙasa Christopher Musa, har ma su Sarkin Musulmi da makamantansu. Kamar wannan tsaro ɗin da za a ce dai an samu sauƙi bisa ga yadda ake tunkararsa a da, kana da hope cewa za a kawo ƙarshen tsaron nan?
To, alhamdulillahi, sai dai mu ce alhamdulillahi a Najeriya kuma da abun da yake faruwa yanzu a harkan tsaro ɗin da duk wani abun da yake tayar mana da hankali a Najeriya, gefen kidnapping ne, kabilanci ne, addinanci, sata da 419, duk wani shirme dai da ake a Najeriya, sai dai mu ce alhamdulillahi a ƙarƙashin jagorancin shi babban mai ba ma shugaban ƙasa shawara a gefen tsaro, shine Sardaunan Adamawa Malam Nuhu Ribadu, ya NSA na shugaban ƙasa, da shi kuma General Christopher Musa. Sai dai mu ce mun gode Allah da Allah ya kawo mana irin wa'innan mutanen, kuma ya faru daga arewacin Najeriya ne. A hakikanin gaskiya, taɓarɓarewan tsaro ya fara tun ma Turawa ba su zo ba, har zuwan Turawa, zuwan sojoji, har zuwan Obasanjo 1999, ya zo kan Yar'adua, Jonathan, Buhari, har zuwa yanzu. So abin da ya sa muka kawo, don dole sai an tuna da baya, don ita rashin tsaro din ba wannan karon shekara 2 na wannan gwamnatin ba ne ya fara. Shi sa muka kawo reference ko kuma muke tuna baya. Su wa'innan irin salo da shi ko kuma plan da irin hikima da shi mai ba ma shugaban ƙasa shawara ta gefen tsaro, Sardaunan Adamawa Malam Nuhu Ribadu kenan, ya kawo irin nashi system ɗin. System ɗin da kana yi ana gani. In ka gani ka faɗa. Kuma ya ba ma kowa dama, kowa ya zama security gidansa. Tsakaninka da 'ya'yanka ka zama security, tsakaninka da anguwanka, tsakaninka da garinku da ƙasa. Security ba kawai za mu bar ma police ne ko SSS ko sojoji ba kawai. So mun gode musu da kuma inda suke kula da harkan sojoji ƙarƙashin Christopher Musa kenan. Ana samun result.
Because an fara da major insecurity, ni dai da na fara na tun da na tashi ake wayo, don lokacin Maitatsine, ban san lokacin da aka yi ko da an haife ni ba ni da wayo. Amma Boko Haram kan an fara ta ma ina university, domin Thursday, ran Alhamis da aka kashe Muhammad Yusuf. A ranar wannan Alhamis din sunan mu ya fita cewa za a kai mu Maiduguri service na NYSC daga ABU Zaria. So mutane da yawa sun ki lokacin. Ni kuma sai the next Thursday na je ABU na karɓa call letter nawa, muka wuce Maiduguri. Ina tafiya muka zo na a camp, ranar da aka ba mu uniform, ni na ɗauka mashin na da ɗan caɓa na tafi. A lokacin ma taki taki, don gidan shi an zagaye ta da taki, don yana an ce yana noma sosai.
Haka ne,
gidan shi din akwai. So na je wajen ma gidan shi din yana cin wuta. To a lokacin abubuwa, siyasa ya shigo, kabilanci ya shigo, a ƙasashen waje masu sponsoring abun ya shigo.
Lokacin ma ba 'yan bindiga na nan?
A'a, lokacin babu. Ai shi sa muka ce maka abin siyasa ne, kuma da niyan nakasa arewa da 'yan waje da 'yan ciki da mu 'yan arewan ma da yawa ana cikin abun. So Allah ya sa abun ta yi sauƙi, ta yi sauƙi har ta kai da aka kashe Shekau, ya zo ya karɓa, shi ma nashi ya tafi. So idan ka duba irin abun yanzu da shi Malam Nuhu yake yi da barayi 'yan bindiga, yanzu ba lokaci ne da da ce za je ne a lobby nasu ko kuma a bin mutum a yi wa, a'a.
Ba lallaban su za a yi ba.
Eh, ba wanda za lallaɓe shi za lallaɓe shi, wanda kuma ya ƙi aka kama shi a filin daga, batar da shi ake yi. Malam Nuhu ba kaman da ne da da je a jejjera barayi ana wannan ana nuna waɗansu tsofaffin bindiga. A'a, in ka kama mugu a wajen, ka mishi keta, ka binne shi a wajen.
Kawai.
Eh, shi sa kake ji sai dai ka samu ka ji ana sauƙi kawai, ba wai dai ana kama mutane ne kuma abun yana faruwa. In ka duba abin da ya faru hanyar Kaduna, yanzu za ka bi hanyar Kaduna ka da zaman lafiya. Kamar mu da muke North East, daga nan har zuwa Jos, har zuwa Bauchi, Gombe, har ka fada kasan Adamawa, har zuwa Taraba za ka je. Ta nan North Central da hanyar Benue zuwa Katsina Ala babu, amma yanzu duk ana bi. Kaga wannan sauƙi ne. Kuma idan ka duba su ganga ganga su barayi din na North West, wayannan 'yan bindiga din, in ka duba yawa su Bello Turji da sauransu, wane ne na daji, su Buharin Daji da kowanne dai irin wayannan shatimomin nasu, major one ai an eliminating nasu, an kashe su, da aka gansu ba su nan.
Su Bello Turji. Su wani Kacalla, su Baleri, duk an gama.
su Baleri, duk wani Kacalla dai da ka sani an abun nan nashi. Then idan ka zo wanda kuma suka fi ma 'yan Boko Haram ba da tsoro, su ne na gefen North Central, wanda inda ya kama part of Niger, Ilorin da part of
Kebbi ko?
Suna ta gefen Kebbi State ma. To kaga an kama su bai wuce sati 3 ba. an fishing nasu out.
Haka an kama, Sosai.
Wa'innan they are more sophisticated, suna da su wa'innan domin akwai boko tare da su, ba kamar su Turji ne da Suna da manyan makamai.
Gaskiya, suna da kuma manyan makamai.
Wa'innan idan ka gansu irin turancinsu, suna jin Faransa, suna jin Larabci.
Suna da alaƙa da Alka'ida aka ce.
Suna da pure. Wa'innan ba irin namu ba ne. So wa'innan din da more dangerous. Kaga wa'innan an kama su kuma an kawo su kotu. Allah da kotu za ta yi abun nan nasu. Wannan wani aka kamo su muka gani kenan, an kuma kashe, an kakkashe irin
Bari in maida ka baya, ana kafin naɗin Malam Nuhu Ribadu ana cewa ɗan sanda ba zai iya wannan aiki na don Najeriya ba ta saba da ba ɗan sanda wannan mukami ba. In ka tuna, duk sojoji ne aka yi a baya, amma wannan ya nuna cewa ba haka ba ne.
Eh, ai Hausawa suka ce sai an gwada akan san na ƙwarai. Shi idan ka duba history Malam Nuhu, tun da ya taso university shi a Zaria, ya shiga police, inda ya fara har yanzu, ba makwaɗaci ba ne, ba matsoraci ba ne. To ko kai ba soja ba ne, ko kai ba dan sanda ba ne, in dai kana da wayannan quality din, so quality sahabai kenan, quality annabawa kenan. Shi sa ai ake tsoro, ake son sahabai, su Abubakar, su Umar, su Usman, su Ali, domin ba su da kwaɗai kuma ba su da tsoro. So Allah ya dan tarfa ma shi Malam Nuhu wannan Rashin tsoro din, don rashin tsoro, mutum ne da ba shi da kwaɗai, ba shi da dogon buri, shi dai aiki, ina da ka je ibada, ina ka dawo aiki.
rashin tsoro.
Ajandan malam kenan. So Malam Nuhu Sardaunan Adamawa shi abin da yake kenan. Kuma mun gode Allah, Christopher Musa shi ma abin da yake kenan. Wa'innan kaga Christopher Musa ai Krista ne, amma in ka je gidan shi ba za ka san Krista ba ne sai idan ka ga Bible ko dai ka ga waɗansu dai activities.
Amma baya nunawa bambanci.
A'a. Ni dai wanda na sani kenan face to face a cikin manyanmu na arewa Kristoci, inda ka yi zama da su T.Y. Danjuma, to haka suke. Wa'innan mutane ne. Wannan abu ne da na ganin ka shiga gidan shi akwai ruwan alwala. Kuma Abokansa ma da shike aihuwan Sokoto ne, dan birnin Shehu ne.
To, akwai gun sallah.
Yawwa, ya tashi da wannan tradition ne. Inda kaga su T.Y. Danjuma su Gawan suke, haka Christopher Musa yake. To haka shi ma Malam Nuhu, ba ruwan shi da kabilanka, ba ruwan shi da addininka.
Aiki kawai.
Shi dai humanity, ya za ka yi ka service Najeriya, ya za ka yi. Shi sa in kana kusa da shi da wanda suke kusa da shi da yaran da ya zaɓa suke aiki, da aka gansu duka.
Ka gana da ministan tsaro ma, Badaru Abubakar. Kamar wasu na ganin cewa ba sa taɓuka abin kirki sosai, haka ne?
Ai sai dai a ce siyasa, amma ba wanda zai ce jami'an tsaro na Najeriya ba su ba su ƙoƙari a wannan time ɗin. Minista Badaru ina ƙoƙarin shi a matsayin shi na minista, advisor ne, advising ne zai bi sai abin da zai yi a gefen ministry, amma masu action ɗin sojoji ne. Christopher Musa ne. Christopher Musa kuma ina ba da order. Kaji shawara ko kuma authority ko order da ya ba ma yaran shi kwanaki ai da ya kai musu irin ziyara na duba mai suke yi a bakin daga, ya gaya musu, karka ce fa ban baka daman ka yi harbi ba. Duk wanda ka ga ya zai ka maka tsanani a rayuwanka ko a rayuwan wanda yake tare da kai, kar ka jira oda, ka mishi fire kawai.
Ka gama da
To sojoji sun ji daɗin wannan, kuma abin da yake faruwa yanzu kenan. So ita security ba abu ne da da zo mata a ci mata gabaki ɗaya ba. Abu ne da za bi ta a hankali kuma ana samun result. So wannan gwamnati din ƙarƙashin Malam Nuhu Ribadu da shi Christopher Musa da su Minister of Defense da sauransu, muna musu fatan alheri, kuma muna challenging nasu su ci gaba da abin da suke na alheri, don mu muna ganin result.
To, Allah ya ƙara mana. Na'am. A daidai wannan gaba bari mu kalli wani kamfen da ake ta yi wanda yana ci gaba da yaɗuwa, duk da ya ɗan yi sauƙi, amma yana nan dai na haddasa fitina tsakanin Hausa kalmar ma Hausa Fulani ce, amma su sun raba, sun ce ana so akwai gaba tsakanin Bafulatani da Bahaushe, don haka ake kulla yadda za a yaƙi Fulani a Najeriya.
To a matsayinmu na 'ya'ya wanda muka tashi da gidan sarauta, gidan malamai, gidan kuma mun bi historians. A duniya yanzu ba inda za ka yi ka raba Bature da Bayahudi. Ba inda za ka yi.
Gaskiya ne.
Sai dai wannan yana wannan kasan, wannan yana wannan, da gargajiyansu da kominsu da addininsu da kyansu da muninsu duka ɗaya ne. Haka idan ka je gefen Larabawa, ba inda za ka yi ka raba dan Pakistan ma da Balarabe, sai dai wannan ya ce maka ni Pakistan ne, amma culture shi da belief nashi ba ka ganewa.
Gaskiya babu. Kai ba za ka gane ba ma wani lokaci.
To dangantakansu, dangantakan Hausa da Fulani ya fi na Yahudawa da na Turawa, ya fi kuma na Larabawa ma da Pakistan.
Saboda an zama abu ɗaya ne ma.
Ya fi ma abu ɗaya, ba ma zama abu ɗaya ne. Ba ka raba Bafulatani da Bahaushe. Haka nan ba inda ba ka raba in ga nono ba fura ba ta shawuwa, sai dai kawai ka sha, amma ba ka ji ta ya shiga jikinka ba.
Sosai,
To kaga fura Bahaushe ne, nono Bafulatani ne, ba ka rabawa.
Bafulatani. Gaskiya ne.
Wannan wani ajanda ne mu da mun yi zama da iyayenmu sun gaya mana ajandan nan tun da Sardauna ya karɓo mana mulki, don Sardauna ya karɓo mulkin Najeriya.
Gaskiya kusan haka.
Tun 57 56 ake so a bada independent na Najeriya.
Suka ga akwai bukatan
Sardauna ya ce idan Sardauna ya zo ya sami malamai arewacin Najeriya, ga abin da fa aka, sai su ce a'a, a dakata. To lokacin da suka zo malamai suka ce masa Sardauna, to lokaci yayi, yanzu zaka iya karɓo mana mulki yancin mu. Sardauna ya tafi, ga sunan da Azikiwe da Doktoci ne a then. Kakanninmu kuma su Tafawa Balewa grade 2 suka yi. Su Sardauna din grade 2 ne.
Kamar Secondary ne kawai ma,
Secondary school, a secondary din bai abun nan ba, amma da shike da Kur'ani tare da su da gaskiya, kuma ilimi na boko din ya shige su.
Ya shige su.
Kuma ko a zamanin Sardauna, Turawa Queen Elizabeth ta fi yarda da Sardauna, Turawan duniya sun fi yarda da Sardauna.
Gaskiya.
To wannan abin da kaga yake faruwan nan, a tun a lokacin aka fara kisata. Da suka zo aka ba da Sardauna ya ce to yanzu za mu karɓa mulki. Da ya zo ya ɗiba a 1950, 1958, ya zo ya ɗiba mutanenmu su a lokacin aka tafi da su Adamu Ciroma, su Dr. Shatima Ali Monguno, su Ango Abdullahi, su Dan Masanin Kano, su Shehu Shagari, su wazirin kowane ne, Talban Bauchi.
Gaskiya ne, Bauchi,
A lokacin su kakanmu Lamidon Adamawa, a lokacin su Dr. Wane ne sunan shi na Taraba, Dr. Professor wani dattijo ne, makaho, Dr. Bitrus Ikilama. A lokacin aka tattafi da su, suka je suka yi shekara 2. A shekara 2 na Allah ya ba su ilimi da haɗin kan da support da Sardauna ya ba su, suka dawo. To a tun a lokacin 'yan kudu suka fara cusa ma kansu wannan kiyayya na arewa din. A history Najeriya, ɗan arewa bai taba kashe wani ɗan kudu, bai taba ma wani ɗan kudu keta ba. Ɗan arewa kuma bai taba zuwa kudu ya yi kuɗi ya dawo ba, sai dai ya je ya yi kuɗin shi a nan ya tafi. Amma duk wani mai suna a kudu da ya kai yake jin suna, baban Nnamdi Azikiwe a nan aka haife shi, maman shi ma a nan aka haife ta.
Ƙwarai kuwa.
Yawa, shi wayi sunan shi, General Aguiyi Ironsi, uwarsa yar nan ne, uwarsa Inyamura ce, babansa kuma mutumin Sierra Leone ne, amma girman Niger ne.
Haka ne. Shi ma a nan jihar Niger Haka ne.
Kaga duka darajan arewa ne. Su Okorocha yan arewa ne, su Ojukwu kuma ni na san gidansu a nan a Sabon Gari.
Ojukwu ma, Eh, haka ne.
Yawwa, duk kaga wayannan sun zo sun yi arzikin su kuma suna kan arzikin su. So arewa ba ta gaba da kowa. Then a tun lokacin aka kisa abun, ana nuna mana hatred, sai a ce maka kai malam a kaman ba ilimi. Su kuma ba su san ko a zamanin
In an ce malam,
a nasu mentality, mu kuma malam malami ne, mai shugaba ne, mai ba da ilimi.
sun ɗauka Ah, ƙwarai kuwa. Babban mutum ne.
Amma su da shike ka san irin yanayin mutum da yake bai san abin da yake yi ba, duk karatunsu, mu muna gaya musu mun yi bokon ai a ABU Zaria, wani dan kudu ne ya fi mu? Mun yi NANS, wani dan kudu ne ya fi mu a harkan bokanci din ko a turai turai din, wane ne ya fi mu? A zamanin Professor Jibril Aminu ya kawo abin da ba wani bature da ya a gefen history, babu wani professor da ya kai Dr.
Yana ministan ilimi a lokacin.
Bala Usman. Muna da Jailani, dan Kebbi ne ko Sokoto, wane ne ya kai shi?
Gaskiya.
Muna da mutane a turanci kuma a cikin manya, waye kai Sarkin Kano Sunusi? Babu. A da din ko shi a da Turawa fa, president wannan na wanda ya mutu aka kashe shi, shi ma zamanin su Sardauna din, wane ne?
Kennedy, Kennedy.
John F. Kennedy. Tafawa Balewa fa na turance su fa, ya tashi ina tafi.
Ƙwarai.
Yan jarida irin ku suka aje kayan aikinsu, suna cikin aiki suna tafi.
Ƙwarai kuwa.
So abin yan arewa, duk wanne ya ce mana ba mu da ilimi, ƙarya yake yi. Kuma siyasa ne. Ko zamanin da Sardauna yake ake ce ba mu da ilimi, a Sardauna siyasa ne, ladabi ne irin na ɗan arewa don yana neman taimako.
To amma Gamji, kusan wannan adawa da ake gani ba dan kudu yake yi ba, kamar duka 'yan arewa suke.
A'a, ina so dan kawo ka ai. Den lokacin da ta shigo arewa a 2011 ne, kuma a Plateau aka yi wannan meeting a Jos, lokacin Jang ne ko wannan mugun gwamnan sunan.
Wannan Jonah Jang ko?
Jonah Jang. A zamanin shi aka yi wannan meeting ɗin cewa to yanzu fa mu daga kudu ga abin da muke so.
Shi ne.
Yanzu akwai abin da suke faɗa a turanci, "If you want to kill a dog, label him with bad, bad name." To a lokacin Boko Haram ka zo, ai ana ce mana north, north. In aka ganka Boko Haram, generally dan arewa ke kira. Abin ya failing. Shine suka ce to yanzu ya za a yi kuma mu ɗauko wancan abin da kakanninmu na kudu suka yi mu kawo ta arewa, tunda an ɗan samu crack tsakanin Kristocin arewa da musulman arewa, an samu crack tsakanin Bahaushe da wani ɗan su yaru ɗan su kabilu na arewa. A lokacin ba batun Fulani ko me ake yi ba. Suka ce to yanzu ai ainihin ginshikin abin Fulatanci ne, me za mu ɗakin Tunda akwai Fulanin nan suna wajenmu a ƙasan kudu, wanda Fulanin da ya shekara da shekaru, uwansa ma kudu aka haife shi, Inyamurancin shi yake ji, komai da komai, bai san ma me arewa ba. Culture su ga baki ɗaya na 'yan kudu ne, rashin mutunci duk na 'yan kudu ne. To me za mu yi? Mun riga mu musu training a can, mu turo su nan arewa. Lokacin da aka fara kashe-kashen Fulani kenan a Anambra, Enugu da Ebonyi, a lokacin ne suka cooking waɗansu yaran, suka turo su nan, suka zo suka haɗu da sauran Fulaninmu suna satan shanu. Suna
Amma wannan ka bi diddigi ko zargi ne kawai?
A'a, wannan ba diddigi ba ne. Wannan ba diddigi ba ne.
Tabbas ne.
Wannan tabbas ne. Mun zauna da manyanmu ai. Muna bin security, muna bin sarakai, muna kallo abin da yake faruwa a Najeriya. A nan ne suka yi training yaran, suka zo kuma suka polluting da dama yaranmu na nan. Ana cikin yin abin sai arewa kuma, ka san shi Malam Bahaushe, na ce maka Malam Bahaushe na nufin arewa ga baki ɗaya kenan, ko kai Fulani ko Birom ko waye, muna da wani irin Mu muka fi kirki, mu muka fi tsiya kuma a wajen tsiya.
Duk Bahaushe ne.
A wajen ne sai aka zo aka juya abin sai ya zama siyasa. To da aka ga an zo an sata shanun Fulani an tafi da shi, sai a zo kuma a gefe sai a ce mishi, to ai dun baka da makami ne, ai gashi abun nan, ai abun da Hausawa ake haɗawa, kuna zo ne shekara dubu dubu.
Ana haɗa wutar fitina.
Eh, ai Hausawa ne suke yi. Kuma a satan da aka samu aka ce maka arewa, Bahaushe da Fulani waye ne? Sardauna ne da aka ce mishi ba Fulatani ko Bahaushe, ko Sarkin Daura ne da aka ce mishi, ko Hassan Katsina ne da aka ce mishi, ko Buhari ne, Ko Abubakar Imam ne da Banufe ne.
ko Abubakar Imam.
So Ko Shata.
ko Shata.
To ka gani, idan mutane suna wani magana haka, an kawo wannan abin ne, idan aka raba Bahaushe, aka raba Bafulatani, to kaga da dinga muku cin kwakwai kenan. In ka san abin da ake ce kwakwai, wani irin kifi ne kanana ruwa, za ka caccaca ana cire ku, ana deleting naku, ana deleting manyan sosai.
In an gama da wannan kuma a dawo nan.
Kuma idan ka duba dan arewa, ko kai ba Fulatani ne, ko kai Biron ne, ko kai Bajuku ne, ko Tibi ne, in dai ka je kudu nan fa, you are malam.
Kawai.
Ko kai Krista ne, ko kai musulmi ne, in dai ka je kudu, abu ɗaya ne.
Kawai malam, in dai daga arewa kai.
Kisan da ake, irin walakancin da ake ma mutanenmu na arewa kudu, haka ake, babu wani bambanci. So sun ga where force, ai force ne. Kuma irin dangantakanmu na kaka maka, ko mutuwa ba zai raba Bahaushe da Fulani ba.
Gaskiya ne.
Sai dai kowa zai tafi lokacin shin da ya so. Wannan abin da yake faruwa siyasa ne. A cikin barayin dajin nan akwai wanda suke claiming Hausa din a ciki.
Ah, ƙwarai kuwa.
A barayin dajin nan akwai wanda suke claiming Fulani din a ciki. Amma wani ba Fulatani ne, ba Fulatani mu muka sani da sanda ne, sanda yake tafiya, sai adda. In ya ga ciyawa ya yanke, ko ya yi wani signing ya yanke.
Ko wuƙa,
In ka gan shi da catapult ko arrow, wannan na farauta ne a daji. Amma
Shi kuma ba Bafulatani kaɗai ma ke riƙe.
Wannan kowa ma na rikewa. Kamar ka je wajajen mu kam da ka gani, ai ko gefen Adam Plateau yanzu ka shiga, da ka gani ko Tibi ya riga ya birkice ya zama Bafulatani dun zamantakewa. In ka tafi gefen mutanenmu Mambila, za ka ga an birkice an zama Bafulatani. So shi kabila ana shiga ne, zamantakewa ka tashi yau. To wannan mutanen sun kawo wannan abun ne domin su raba mu, a kashe mu, kuma ba komai bane, siyasa ne. Amma insha Allahu ba za a samu winning ba in Allah da security za su dealing da barayin din. Mu abin da muke kira, a kira mutum da sunan shi. In Bayarabe ya sata, ai ba Bayarabe ake ce Yarbawa, barayin Yarbawa, ko ba su yi ba ne?
Lalle.
Babban barawo a duniya ai daga kudu ya fara. Babban karu, idan aka kama karuwa, ba za a ce Bahaushe ya karuwa, a ce karuwa kawai. Malami ne, ba a ce Bahaushe ba Fulatani ba. Kiya masu zuwa mana da drugs ai yan kudu ne. Me yasa ba a ce drugs dealer Inyamurai? Akwai wani ba Fulatani ko kuma Bahaushe, kai in ce dan arewa dai, da ya je ke bata sunan mutane a Najeriya? South Africa fa Inyamurai ne suke causing mana problem din, abin da ake faɗa. Amma ai ba mu ce, muna ce Najeriya. In ka tafi kasan Ghana, yan kudu ne suke causing mana. Ko Saudi da ake yi fa, ko ƙasashen Larabawa, a Saudi wannan tafiya din wanda aka kakkama suka ji Muhammad Sa'id YY, amma mu da muka sani, muka je kusa sai mu ga Sa'id nan kuma ba dan arewa bane.
Har ƙasashen Larabawa, Bari mu baka dama kaɗan huta kaɗan. Muna tattaunawa da Honorable Comrade Murtala Gamji, wanda muke duba waɗannan maudu'ai tare da shi. Za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora. Kada ku yi nesa da akwatin talabijin ɗinku, a dakace mu.
To, haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da Honorable Comrade Murtala Garba Gamji, ɗan siyasa, ɗan gwagwarmaya, kuma basarake a lokaci guda, wanda muke duba maudu'in haɗin kai da yankin Arewa da kuma wato mafita a wannan yanki namu baki ɗaya. To, barkamu da dawowa. Yanzu bari in ɗauke ka zuwa ɓangaren nan wanda yake da matuƙar muhimmanci, wanda aka fara wani hoɓɓasa na ganin cewa an ɗinke ɓarakar da ke tsakanin aƙidunmu na addinin Musulunci a yankin Arewa, tsakanin Izala da Salafiya da Tijjaniya da Ƙadiriya, har ma da 'yan Ƙur'aniyun da Shi'a ma gaba ɗaya, a ɗinke a zama abu ɗaya. Wannan gwagwarmaya, na ga ka yi maganganu kai ma sosai a cikin tafiyar. Kuma kuna goyon bayan wannan?
Ai ba goyon baya ba, goyon rayuwa ma muna kai a cikin, don ka ce watakila bayan ne kawai abin da ya zo. To, rayuwanmu da na zuriyanmu ga baki ɗaya ma mun cusa ta cikin wannan tafiya ɗin. Ba taɓa yin wani abu ban da samun su Sardauna lokacin da suka haɗu da Tafawa Balewa a yi cin gaban Arewa kamar bana ba. Kuma muna gama mutane, ko an ƙi ko an so, wallahi the future of Nigeria, peace na Nigeria, zaman lafiyar Nigeria a hannun malamanmu yake. A hannun malamanmu ne.
Gaskiya ne.
Because Ana har abada.
ana jin maganan su har yanzu.
Sai dai mutum ya deceiving kansa, watakila ba ɗan hasali ba ne ko domin wani abun nan nasa, ƙarya yake yi. Malaman da nake ga maka fa kuma malaman addinin Musulunci, domin abin da ya sa na ce maka sai malaman addinin Musulunci sun natsu, sun haɗa kansu tukunma za mu iya tunkaran 'yan uwanmu Kristoci mu ce mu haɗa kai. Malaman Najeriya sun fi shugaban ƙasa ƙarfi, sun fi sarakai ƙarfi, sun fi fastoci ƙarfi a hurɗa da kuma tafiya a yi abu. Malamai wannan, duk wanda ya taimako a kan wannan haɗin kai ɗin da Sheikh Abubakar Gumi, ɗan Gumi, Ahmad Gumi, da kuma Sheikh Professor Makari.
Sheikh Ahmad Gumi. Eh, gaskiya, Professor Makari yayi
Yawa. Da Dr. Nura Khalid.
Da Sheikh Abdullahi Bala.
Da Sheikh Abdullahi, shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau, da sakatarensa, da shugaba Karibullah, shugaban Kadiriya, da kakanmu kuma malaminmu Sheikh Ibrahim Sale, da wani matashin malami ɗan Izala ne a ƙasan Kebbi yake.
Kebbi?
Kebbi State.
Oh,
To, na manta sunan shi, sai young man. So ina yawan magana akan wannan abun, wallahi tallahi.
Ga Sarkin Musulmi ma.
Da shugaba ma kansa, ai shine ginshiki. Allah ya taimake Sarkin Musulmi.
Amin.
So sai malamanmu sun zo sun haɗa kai. Haɗa kan da ake faɗa, Allah ne ya kira, kamar da na ji shi babban malaminmu kuma yayan babban yayanmu Sheikh Abubakar Gumi, Ahmed Gumi yake faɗi cewa wannan kiran fa ba malaman ba ne suke magana, Allah ne ya ce wannan kira ɗin.
Gaskiya, wa tasimu.
Yawwa, ka gane, wannan kira ya ce Allah ne yake wannan kira ɗin. Kiran nan kuma bambancin ra'ayinka bai ce ka bar wannan kira. Banda Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi shugaban manzon Allah, ba wanda Musulunci take ƙunshi a gaban shi 100%. Ko Saidina Abubakar, akwai inda ya bambanta ra'ayi da Saidina Abubakar da Umar. Akwai inda suka bambanta da Usman, akwai inda suka bambanta, amma wannan bai cire su a fadan manzon Allah ba. Har wani ya dinga ganin jinin wani ya halatta, wani ya dinga gani kar a ba ma wannan. Mu ba mu ce maka ka bar shi'anka ba, be with your Shi'a, amma wannan tutan la ilaha illallah ka kawo mana shi fadan Sarkin Musulmi, tunda shine shugabanmu.
A zo a riƙe shi.
Dan ɗarika, ba mu ce maka ka bar ɗarikanka ba, kawo tutan nan fadan Sarkin Musulmi tunda shine shugabanmu. Dan Izala, kawo tutanka. Salaf, kawo naka. Kadariya, kawo naka. Kur'ani, kawo naka. Kuma wannan abun idan aka yi shi, ba wai zai hana ka idan ni ɗan ɗarika ne wani fita hanya ba ka fito ka min ba, amma a cikin ladabi da fahimta.
Kuskure. In dawo da kai.
Muna jin Sheikh wannan Sheikh mai ɗan ɗingishi na Kaduna, Sambo Rigachikun, ya kawo wani magana A cikin jama'a ya jefo maganan din, ya ce lokacin Sheikh Abubakar Gumi, kakanmu, Allah ya ji kanshi da rahama, ina cikin wa'azi sai ga wani mutum ya shigo da babban kaya da kamala, ya shigo ta baya yake, "Ni annabi ne, ni annabi ne."
Ba cin mutunci, Sheikh Yusuf Sambo.
Sai sarki, sai Sheikh, Allah ji kansa da rahama, Sheikh Ahmed Abubakar Gumi, sai ya ce, "To annabi, zauna, zauna ka ji wa'azi." Kuma ya zauna, aka yi wa'azi, aka yi wa'azi, aka kai aka ja aya, sai tashi ya ce, "Allahu Akbar."
Ya tuba.
Qur'ani ya yi gaskiya. Ka gane ko?
Bai ce a buge shi ko?
A'a, babu. Kaga wannan wisdom ne da annabi ya sama kowa. Duk malamai dole mu dinga tausayin juna, muna haƙuri da juna. So wannan haɗin kai ɗin bai ce ka bar aƙidanka ko ka watsar da ita ba. Duk wanda baya son wannan aƙida ɗin, ina daga cikin wanda Zionist, ka san a Zionist, Zionist fa is a body, wata addini ne da take controlling duniya, amma wanda ya bar Qur'ani, amma ka riƙe Qur'ani da hadisi, Zionist ba za ta kada kai ba. Akwai musulmai, akwai shugabannin musulmai da suke controlling, suke under Zionist agenda. Kaga wannan Yahudawa din suna sponsoring musulmi, da su using naka, ba ka san suna using naka ba. Akwai malamai da in ba Zionist ba ne suke controlling naka, damuwanka masu sponsoring naka, because that Zionist da su using Kingdom of Saudi Arabia ne, ko daga Madina, ko daga wani ƙasa na musulmi ana sponsoring naka, ko daga Iran, ko daga Israel ɗin, kamar da ka san
Ba za su zo direct kai tsaye.
A'a, ba su zuwa direct. Za ka gansu da siffan musulmi da komai. A nan University of Azhar na Egypt suna nan, University of Madina ma kaga ƙarshe kenan, Zionist suna ciki. Su ne da su zo su gurɓata ka, su ce to wanda bai bi naka ba,
jininsa ya halatta.
Jininsa ya halatta. Ka akwai kaset da muke ji na Sheikh Dahiru Bauchi, yake ce fa in dai ka yadda da Allah, ka yadda da manzon Allah, ko kai ba dan ɗariƙa ba ne, ba dole ba ne. Ɗariƙa wani extra abu ne. Ni kuma na ji a bakin Sheikh Balalau direct, Allah ya ƙara yarda da shi, yake cewa Izala fa, ina faɗa ma mutanensa ne fa, sakatarensa ma na wajen da manya, yake ce Izala fa wani extra abu ne, amma in ka riƙe Qur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da baka Izala din, Ya okay.
da sunna Eh, shikenan.
Ba shi da kanshi yake faɗa, shugaba. Da muka fita sai matasan mu da yawa ya canja musu tunani, kowa was very happy. To kaga inda shi ma Sheikh Abu Gumi ya faɗa kenan, ya ce to kai annabi zauna, kuma ya ji wa'azi aka ƙare lafiya. So muna kira ma malamanmu a supporting wannan abin. Inda duk wanda ya ki yana zagin shugabannin shi na Kadiriya, ko ya zo yana zagin shugabannin shi na Tijjaniya ko Ɗarika ko kuma na Izala ko na Salafiya, kar a yadda da wannan abin. To Zionist ne. Idan aka yadda din, makaryata da yawa ba su iya fitowa channel su zo su sa social media kawai suna zage-zage. Kuma ranka jaɗe, idan aka yi wannan abin fa, wallahi siyasan Najeriya ma zai canja.
Gaskiya ne.
Because malaman, idan yanzu Tinubu bai yi daidai ba, shugaban wannan tafiyan malamai din, kaga yanzu sarkin musulmai constitutionally is guided by state government, ba zai iya fitowa yi wannan magana ba.
Za su fito Shi ne ma, Oh, na gane, Na gane.
Amma idan muka samu shugaba kamar da kan suke da elected political body ne.
Haka ake so a yi.
Mu ma mu samu shugaba da is under authority na sarkin musulmi, amma control din malamai ne, ulama ne.
Na ji wasu har sun ce yadda CAN suke, a samu MAN kuma, Muslim Association of Nigeria.
Mu samu wanda zai fito a ce in shugaban dan Izala ne, a samu sakataren shi dan ɗariƙa, a samu treasurer ko spokesman nashi dan haka, a samu haka, a zo na talba ɗaya inda muke haɗuwa. Ni na tafi Makka, Madina, ga munan kowa jindulla ma na wajen, dan Shi'a ma na duka, kuma na haɗu Because mun je practical, mu ba mu tun da kafa muke shiga ko ina.
Kowa yana nan.
Na haɗu da kowane irin set, ga munan under daula ɗaya. Mun shiga gidan manzon Allah, masallacin manzon Allah, mun je Kaba, mun yi komi, Zamzam namu ɗaya, Kur'anin mu ɗaya, annabin mu ɗaya, ra'ayi ne ya bambanta.
Sai an koma gida.
Kuma idan ka duba, malamai suna faɗa akwai waɗansu school of thought ai da suka menene ake kiransu, su Imam Malik da su Hambali.
Mazhabobi.
Mazhabobi ai dukansu ajandan su daban-daban ne ai.
Amma kuma ba su ci wa juna mutunci.
Ba su ci ba. So yanzu ni da ɗana ma zaka ga watakila ya ce a riƙe hannu, ni kuma ran ce a sake. Kaga bai hana mu sallah ba. Wa ɗana zai ce a yi sallama ɗaya, ni zan ce a yi biyu, bai hana mu sallama ba. To mu dai kawai wannan abin malaman mu su haɗu, wannan abin ba zai taɓa darajar Sarkin Musulmi ba, sai dai ya kara ma Sarkin Musulmi power.
Gaskiya ne. To, wani gaba da nake so mu taba, da yake lokaci ya dan fara hararan mu, wasu suna ganin a matsayinka na dan siyasa kana shiga harkokin addini da batun haɗin kai. Dama haka ya kamata dan siyasa ya zama?
Ai mu 'yan gidan Sardauna ne, mu jikokin Sardauna Ahmadu ne, mu kuma tattaɓa kunnin tattaɓa kunnin Usman Dan Fodiyo ne. Abinda na ce maka, domin kakanmu wanda ya haifi kakan kakanmu a ƙasan Donga a Taraba ya karɓa tutan Dan Fodiyo through sarki wane ne na Bauchi?
Muri. Oh, Sarkin Bauchi, ba mu na Muri ba?
A'a, na Eh, Sarkin Yakubun Bauchi.
Yakubun Bauchi,
Mu tutan mu Dan Fodiyo ya turo through Yakubun Bauchi ne muka karɓa. Akwai tutan Musulunci a gidanmu. Ko ma ba don haka ba, duk wani musulmi ai, ko kai soja ne, ko kai dan siyasa ne, ko kai ko dan kai garaya ne, akwai inda ya kamata ka representing addininka. Representing Islam kuma ba in aka ce maka Islam ba kawai ka taimake musulmi ba, humanity ake nufi.
Humanity.
Mu Musulunci ya nuna mana ka riƙe kowa, ko mutum yana tsafi.
Kana yawan rubuta love, let Love lead.
Let love lead. Let love lead. Ai duk wani annabi ya zo da let love lead. In ka duba ajandan Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ajandan Jesus Christ kenan, Nabi Isa alaihi salam, duka soyayya, zumunci ya leading namu.
Sallam.
Duk ranar da ake huɗu ba, muna bin malaman mu su Sheikh Balalau, muna bin su Sheikh Dahiru Bauchi, muna bin kowa da kowa. Abinda suke koya mana kenan. Sallah, Allahu Akbar, ka surrender kenan fa. Shine let love lead.
Surrender.
Ka ce Allahu Akbar, you are surrender. Duk abin da Allah ya kawo kuma me Allah soyayya ne. A Turanci ana ce, if there is no love, wajen da babu love, there is no God a wajen.
God, Haka ne.
Wajen da kuma akwai God, there is love a wajen. So that is our agenda, and we are calling on our northern people. Muna kira ga matasanmu na arewa da dattijanmu da shugabanninmu, mu haɗu tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu cece kanmu. Wannan izgilanci da ake mana na renin wayo, muna da ilimi, ga yar mu ta je, ya na cikin mu ta je ta turance Turawa, abinda ba taba yi ba a ƙasan Afirka, a rubutu, a kalma, a huɗu ba, a mene na tura, ta tura Turawan ba taba samu ba daga America sai Ireland, sai kuma birnin Ingila.
Eh, a Ingila ta je ta ɗauko. Ƙaramar yarinya kuma.
Taɓa yi ba. Ƙaramar yarinya, yar cikin mu kuma daga Yobe. To menene za nuna mana? Kwanan nan yaron Kano ya yi robot.
Eh, Na gani ƙwarai kuwa.
Ya yi robot fa. Kwanan nan dan Kano, dan arewa, ya yi madubi na ido mai hana bacci. Da aka zo ka ce mana wai arewa jahilai ne. In ka duba yara, the best point a Najeriya na Turanci, yaran mu mata suke yi.
Masu rubutattun waƙoƙi.
Eh, masu waƙoƙi.
Ga wannan yarinyan, wane ne sunanta, ta tafi har Majalisar Ɗinkin Duniya, ta samu ambassador.
Muna da irin su maman mu Amina na wanda take yar Gombe naku da take wa ya kai ta Turanci a kasan kudu? So idan duk babu wanda zai zo ya gama na wai akwai jahilai a arewa, mutumin da yake rubuta Qur'ani, mutumin da ya san Qur'ani da aka ce mishi jahili. Wannan wani siyasa ne da Sardauna suka yaudare mutanen kudu, suka yaudare masu yaudaran su, suka yaudare irin sun deceiving masu claiming su deceive them, wai ba mu da ilimi.
Na gane.
Ƙarya ne. Arewa muna da ilimi. To Bature ya zo ya same mu da ilimin mu. Lokacin da suka zo wajen Sarki Attahiru, Bature ya yi rawani ya shigo da salamu alaikum. Sarki Attahiru ya gama yan fada, ƙarya yake, ya ba Yahuda na kuma a lokacin bai taba ganin ba Yahudi ba. Amma Kur'ani ya ba mu ladabi din, mun san komai. Muna da likitocin likitoci wanda ya fara transferring zuciya da zuciya, ba professor na rawa ko na me ba, a arewa muke.
Gaskiya ne. Da yake lokaci ya harare mu, kafin mu naɗe tabarmar shirin, zan so ka yi kira ga matasa da ka shugabanci ƙungiyoyi. Tun ina lissafi ma na mance adadin ƙungiyoyin matasa da kake jagoranci. Wani kira za ka yi ga matasa a daidai wannan gaba, a daidai wannan lokaci?
Muna kira ga 'yan uwanmu, abokanmu, yoyinmu, kanninmu, kuma 'ya'yanmu matasa, mu ji tsoron Allah, mu daɗa tausaya ma kanmu. Domin yanzu babu abin da ake yaƙanmu da shi a arewacin Najeriya kamar ƙwaya. Wallahi ƙwaya da ake yaƙanmu da shi, duka mutanen suke ajanda ne a arewa. Matan arewa shan ƙwaya, matan aure, har limamai suna shan ƙwaya. In ba ka baya liman da ya zo huɗu ba ya zo yana zagi na kafurta mutanen ba ya sha wani abu ba a cikin senses nashi kan ba zai yi ba. Matashi ya soke mutum, a tambaye shi me yasa akan waya ka soke mutum, Bai sani ba, ka kama shi na matashi ya ɗauki ya je sata 'yan wansa Ko kuma matan aure ana baki kina dilan ƙwaya, kina dilan bullet, kina talla talla.
Shi ma bai sani ba, eh.
Ana kama su. Ko kuma police ya harbe mutum bai san lokaci, ko kuma soja ya harbe mutum, ko ka harbe matan Ko matan aure ta dinga fita tana fasikanci, ko namiji ya fita yana fasikanci.
Ƙwaya ne.
Zaka ga yaran mu na arewa saukakku, yaudararru da iyayensu suka sace kuɗin gwamnati, tsinannu, Allah ya wadaran su masu shiri. Da aka ga mutum ya zo na yana shan shisha.
Baya jin kunya ma,
Kana shan shisha, wai kai kana gani kaman burgewa ne. Ko kuma na mace tana son shisha. Akwai lecture da aka mana, an ce nan da shekara 7 mai zuwa za a dinga mutuwa, mutum zai mutu baka san ma me ya kashe shi ba, because irin chemical.
Duka irin waɗannan, eh.
Mata kuma da yawa ba su aihu ba, ba san ma me ya hana su aihuwa ba. Kina shan ƙwaya, kina shan shisha, kuna gani kaman burgewa ne.
Subhanallah.
In ka tafi da ka ga abin bakin cikin ma, kafin ka ga dan kudu ɗaya yana shan shisha, sai ka ga yaran mata Hausawa, ka ga mazajen mu ba ka ga mutum. Sai kuma malaman mu hadda na addini da aka ga mutum, mun je wa'azin ƙasa, na ga wani malami ina sheka wani abu ya cika, kana salamu alaikum, ya ki magana.
Kwaya ce.
Wani irin abu wai me ne suke kira?
Kamar a kurkura ne?
Eh, wai a kukura. All this is poisonous. Cocaine ne.
Gaskiya ne.
Wannan abin ina kashe mutane. Babu wani likita da zai baka wai ka kukkure wani abu, kai wani abu. Giya ne aka baku a ɓoye. Duk mai wannan abin giya ne aka bashi a ɓoye ke sha. So mu bar shan ƙwaya, ba zai kai mu ko ina ba, domin ƙwaya da yake destroying namu yanzu, ka shiga Kano, tumbin giwa, yaro ko da mai ka zo an fika. Irin ƙwaya lesbian dai kai ki sha a ji ana lalata da mutane. So muna kiran matasan mu, ƙwaya ba zai kai mu ko ina ba, zagin malamai da shugabanni ba zai kai mu ko ina ba, lalata junanmu ba zai kai mu ko ina ba, zina da shan giya ba zai kai mu ko ina ba. Kana buƙatar na mace, arewa ba mu da dogon buri. Ka je da 50,000 ka za baka mace ka aura, ka je ku zo na ta haƙuri. Kuma muna fata Allah ya haɗa kanmu da kristocinmu da musulmanmu da kowa da kowa arewa da Najeriya ma gabaki.
Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudumawa. Za mu sake gayyato ka ko mu ci gaba da gayyato ka ma akai akai. Ana tunkarar zaɓe, za mu so a wayar da kan matasa akan harkokin yaƙin neman zaɓe da da daba da ake yi da sauransu.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Insha Allah, insha
Masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya. A madadin bakon namu, Comrade Honorable Murtala Garba Gamji, wanda matashi ne dan gwagwarmaya kuma wanda ɗan siyasa ne, gwagwarmayan addini da na haɗin kan al'umma, a madadin tawagar da ta zo tare da shi da kuma Mr. Suleiman Hassan wanda ya ɗauki wannan shiri, yayin da Mr. Emmanuel da Aisha suka sada mu da ku, a madadin kaftan ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya, ma'asala.